Baradan Musulunci kashi na biyu daga littafin Alkaki da Ruwan Zuma. A nahiyar mu ta Afirka ba wani addini saukakke da aka taɓa jin ɗuriyarsa a wannan nahiya daidai lokacin da muke magana a kansa. Tsafe-tsafe da camfe-camfe da bukukuwan gargajiya su ne addinin mutanen wannan sashe na duniya a lokacin. A taƙaice dai muna iya cewa duniya ta koma dulum shekaru sama da 500 bayan ɗauke Annabi Isa alaihi salam da mahaliccinsa ya yi zuwa sama. Duniya ko'ina ta cika da zalunci, a yayin da jin daɗi da sakewa na neman kashe mahukunta. Yunwa da fatara gami da nauyin haraji su kuma sun ci zarafin sauran jama'a bayan Allah. Yaƙi ya game ko'ina. Dokar dawa ita ce tsarin tafi da ƙasashe, mai ƙarfi ya cinye maras ƙarfi, babu mai cewa ƙala. Ta fuskar zamantakewa tsakanin jama'a kuwa, mace ba ta da wani matsayi a duniyar wancan lokaci. A ƙasar Indiya sau da yawa mace kan ƙone kanta idan mijinta ya riga ta cikawa don kauce ma irin baƙin ciki da ƙuncin rayuwar da za ta iya shiga a bayansa. A ƙasashen Turawa har jayayya ake yi akan kowai ita ma mace mutum ce? A ƙasar Larabawa ma ba wani bambanci ke akwai ba, domin kuwa mutum ya fi son ka ƙare masa kallo sannan ka kwashe shi da mari akan ka yi masa albishir an haifa masa ‘ya mace. Namiji kuma yana iya auren ko mace nawa ya ga dama. Sannan da rana tsaka Balarabe yakan iya rufe ‘yarsa ta cikinsa a ƙarƙashin ƙasa da ranta da lafiyarta saboda tsabar jahilci. Dalili wai kada ta girma ta janyo masa abin kunya. Ko kuma ya kashe ta kawai saboda tsoron talauci, domin ita ‘ya mace cima kwance ce, ba ta noma, ba ta yaƙi balle ta nemo abinci. Kai in ban da shan giya da dara da caca ba abin da Larabawa suka sa gaba a wancan lokacin. A daidai wannan lokacin ne Allah cikin rahamarsa ya kalli Banu Adama da idon rahama, ya yaɗa masu haske wanda zai tsamar da su daga ɗimuwa da gigita, ya mayar da su cikin hayyacinsu, ya aza su a gwadabe miƙaƙƙe da zai samar masu jin daɗin rayuwa a duniya da kyakkyawar makoma a gobe ƙiyama. A nan ne Allah ya ƙaddara haihuwar manzon ƙarshe, Annabi Muhammadu ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. A daidai wannan lokacin da muke magana a kansa, labari ya fara game ƙasashen Larabawa cewa wani annabi ya kusa bayyana wanda zai ceto mutane daga halin lahaula da suka shiga cikinsa. Don haka sai aka samu wasu bayan Allah suna gurin cimma wannan matsayi, kuma har suna yunƙurin kiran mutane zuwa ga gyara. Daga cikinsu akwai Umayyatu ɗan Abu Salti, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaɗan ya rage ya musulunta saboda irin kalaman tauhidi da kushe shirka da ke fita bakinsa. Akwai kuma Amru ɗan Nufailu, wanda ya rinka hana mutane rufe ‘ya'yansu mata suna ji suna gani da rayuwarsu. Akwai Ƙusu ɗan Sa'idata, wanda aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya saurari jawabinsa a kasuwar baje kolin fasaha da ake yi shekara-shekara a Ukaza, wato wata kasuwa Ukaza. Duka waɗannan kowannensu ya yi fatar kasancewa shine manzon ƙarshe da Allah zai aiko. Wannan daga ɓangaren Larabawa kenan. Ta ɓangaren Yahudawa kuwa, musamman mazauna Madina daga cikinsu, su ma sun yi irin wannan hasashen na bayyanar sabon manzo, dogaro da abin da suke karantawa a cikin Attaura. Amma fa a zatonsu lalle ne wannan annabi ya bayyana daga cikinsu. Tun da yake tun bayan wucewar Annabi Ibrahim alaihi salam babu wani annabi da aka taɓa aikowa sai daga cikinsu. To sai dai kamar yadda Bahaushe ke cewa ana zaton wuta a maƙera sai ta ɓulla a masaƙa. A wannan karon Maɗaukakin sarki ya kauce ma gidan Banu Isra'ila zuwa gidan ‘ya'yan baffansu Banu Isma'ila. Daga cikin wannan tsarkakakkiyar zuri'a ta Isma'ila ne Allah ya zaɓi gidan Kinanata. Daga zuri'arsa sai ya zaɓi Ƙuraishawa, daga cikinsu kuma ya zaɓi Banu Hashim. A cikinsu ne gwanin sarki Allah ya zaɓo fiyayyen halitta, shine Muhammadu ɗan Abdullahi sallallahu alaihi wasallam. Bawan Allahn da bai taɓa mafarkin samun wannan matsayin ba, duk da yake shi ne ya cancance shi. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa Baka kasance kana tsammanin a aiko maka wannan littafin ba, sai dai jin ƙai ne kawai daga Ubangijinka, don haka kada ka zama mai goyon bayan kafirai. Kuma yana cewa, Allahu a'lamu haithu yaj'alu risalata. Ma'ana Allah shi ne wanda ya fi sanin a ina ne yake sanya saƙonsa. Wannan an samo ta a cikin Suratul An'am aya ta 124. To da yake a can baya mun yi maganar halin da duniya take ciki na jahilci da son zuciya, tambayar da ya kamata mu mayar da hankali gare ta a nan ita ce, me yasa addini ya ɓulla a yankin Larabawa? Ko kuma mu ce, me yasa Allah ya zaɓi Larabawa da wannan alheri daga cikin sauran bil'adama na ƙasashen da muka zayyana? Duk da abin da Allah Maɗaukaki ya yi, ba za a rasa wata gwaninta ba ko kuma wata hikimar da take tattare da shi. Ko dai mu bil'adama mu gano haka, ko kuma basirar mu ta kasa ganewa. Amma game da lamarin fitar da manzanci daga yankin Larabawa, hikimar a fili take, ba ta buƙatar wani dogon tunani. Muna iya lura da dalilai kamar haka. Na ɗaya, da yake duniyar duka ta rikice, babu wasu jama'a da suke kusa da tsarin halittar Allah ga ɗan adam kamar su Larabawa. Ina nufin su mutane ne masu kama da farar takarda wacce take jiran a rubuta duk abin da aka ga dama a kanta. Su dai sun yarda cewa ba su sani ba, kuma suna neman a sanar da su. Ba za ka haɗa waɗannan ba da waɗanda suke ganin suna kan wani ilimi har suna jayayya a kansa, alhalin ilimin nasu na jabu ne. Dalili na biyu shine irin kyawawan ɗabi'unsa da suka zarce sauran mutane da su a wancan lokaci. Domin kuwa duk da kasancewarsu ma'abota shan giya da caca da sauransu, amma suna da karimci matuƙa, da kunya da sadaukar da kai da jarunta. Sa'an nan mutane ne masu kaifi ɗaya, ba sa ƙarya, ga kuma tsananin cika alkawari, kuma ba su ɗaukar wulaƙanci. A waɗannan halaye da muka faɗa, ba wata al'umma da ta kama ƙafarsu. Haka kuma suna da tsarkin zuciya ga duk abin da suka sa gaba da gaskiya da shi. Wannan yasa suka yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bil haƙi sa'ad da ba su fahimce shi ba. A lokacin da gaskiya ta yi halinta, sai suka zamo su ne baraden musulunci. Na uku, ga kuma yanayin ƙasar tasu ita kanta wacce take tsakiyar duniya mai ɗauke da mutane a wancan lokaci. Don haka yaɗuwar addinin musulunci zuwa sauran sassan duniya zai fi sauƙi a nan bisa ga ko'ina daga sauran ƙasa. Dalili na huɗu, in ka haɗa wannan da kasancewar daman can akwai ɗakin Allah na farko a garin Makka, wanda kuma waɗannan bayan Allah suke girmama shi matuƙa har ba sa bari a yi kowane irin faɗa ko tashin hankali a kewayensa. Dalili na biyar, Larabawa sun kasance suna riƙe da addinin Annabi Ibrahim alaihi salam duk da shigar da maguzanci da suka yi a cikinsa. Misali, suna wankan janaba, suna jana'iza, suna azumi a ranar Ashura. Idan kuma ka kalli yanayin auratayya da hukuncin saki da na diyya a wajensu, za ka san lalle suna da sauran abin da ya rage masu na addinin gaskiya. Daga cikin abin da suke a kansa na addinin Annabi Ibrahim alaihi salam akwai aikin hajji da umara, ko da kuwa sun yi ɗawafi tsirara a wasu lokuta, ko da kuma ƙabilar Ƙuraishawa sun ƙi fita Arafat don jiji da kai. Dalili na shida, yaren da suke amfani da shi, Larabci, shine wanda Allah a cikin hikimarsa ya sanya shi ya zamo yaren da za a isar da saƙonsa na ƙarshe da shi. Masana kuwa a fannin harsuna sun tabbatar cewa babu wani yare da ya kai matuƙa wajen fito da saƙo a yadda ake son sa kamar shi Larabci. Idan ka kalli waɗannan dalilai da muka kawo, za ka hango hikimar gwanin sarki da ya tashi manzonsa a wannan waje. Kuma a tsakanin waɗannan mutane, babu shakka Allah Ta'ala ya yi babbar ni'ima ga waɗannan bayi nasa, Larabawa, da ya ɗora masu wannan nauyi. Suna a cikin halin rauni sai ya ƙarfafa su, suna jahilai ya ilmantar da su, suna talakawa ya wadatar da su, suna a rarrabe sai ya haɗe kansu, suna a matsayin sifili a cikin duniya ya mayar da su su ne kowa. Suka kawar da manyan daulolin da ke ci a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. A hankali kuwa sai addinin Musulunci ya game sassan duniya baki ɗaya. Godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Tun a lokacin da mushrikai a garin Makka suka kasance suna nuna tirjiya, suna naƙi-naƙi da saƙon manzon Allah, Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa masa kada ka karaya, ya sani nasara na nan tafi. Saboda akasarin waɗanda suke adawa da shi ba suna yi ne bisa ƙin gaskiya ba, sai dai suna rashin fahimtar ta ne, kuma a hankali yau da gobe za su gane cikin yardar Allah. Allah Subhanahu wa Ta'ala yana cewa da manzansa, abu mai yiwuwa ne Allah ya sanya soyayya a tsakaninku da waɗanda kuka ƙi, kuma Allah mai cikakken iko ne, kuma Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Suratul Mumtahana, aya ta 7. A cikin wannan tarihi za mu karanta, za mu ga ƙarfin tasirin da'awar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin waɗannan bayan Allah. Wani wuri za ka ga abin tausayi, wani wuri da ban sha'awa, wani ma sai ya sa ka ka tuntsure da dariya. Bari mu ɗan ba da 'yan misalai kaɗan daga cikin waɗanda suka cije da farko akan kafirci, amma kuma Allah cikin rahamarsa ya sanya zukatansu suka musulunta suka dawo cikin baraden musulunci. Kafin musuluntarsa, halifa na biyu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai tsananin adawa ga musulunci da musulmi, amma kuma a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci ya koma daga cikin na hannun daman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan da Allah ya karɓi addu'ar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi a kansa. Babu irin gudunmawar da bai bayar ga musulunci ba a Makka. Haka ma babu yaƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita ba tare da shi ba. Ya samu albarkar surukuta da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sa'an nan kuma da Sayyida Fatima wacce ya auri ‘yarta Ummu Kulthum a zamanin halifancinsa. Dubi kuma da yadda Abu Sufyana ya kasance a cikin masu gaba da Annabi har iyakar zamansa a birnin Makka, har a bayan hijira ma yana cikin waɗanda suka jagoranci faɗa da musulunci. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai gushe ba yana rarrashinsa har inda aka ci Makka. A wannan ranar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mutunta shi matuƙa, inda ya sa aka yi shelar cewa duk wanda ya shiga gidan Abu Sufyan an amintar da shi. Kafin haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya auri ‘yarsa wacce ta musulunta kuma ta yi hijira tare da mijinta bayan da Allah ya yi ma mijinta cikawa a can Habasha. Daga ƙarshe dai Abu Sufyana ya dawo a sahun musulmi, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya bashi tutar yaƙi don faɗa da kafirci. Khalid ibn Walid shine wanda ya janyo samun matsalar musulmi a Uhud bayan ya jagoranci rundunar mushrikai wadda ta zagayo dutsen Uhud ta yi masu ƙawanya. Daga baya kuma shine wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarce shi ya rusa gunkin Lata da Uzza. Ya aiwatar da umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mai kabbara yana alfahari da haka. Akwai Amr bin al-As, shine jakadan Qurayshawa zuwa ga sarkin Habasha, inda ya je jayayya mai ƙarfi don kariyar kafirci a gaban Najashi da manufar a dawo da musulmi 'yan gudun hijira zuwa Makka don su ci gaba da azabta su. Daga bisani Amru ɗin ne dai ya zama jakadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga sarkin Oman. Akwai Urwat ɗan Mas'ud, akwai Suhailu ɗan Amru, shine jakadan mushrikai wajen tattaunawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a Hudaybiya, kuma shine ya gitta ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sharuɗan nan da suka so su raba kan musulmi a wancan lokaci ba domin Allah ya tsare ba. Daga bisani kuma ya musulunta. Idan ka ji huɗubar da Suhailu ya yi a ranar cikawar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai baka tausayi matuƙa, kuma za ka gane ƙarfin tasirin da musulunci ya yi a cikin zuciyarsa. Akwai Ɗufailu ɗan Amru, shi ne wanda yake sanya auduga yana liƙe kunnuwansa don kada ya ji kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma daga bisani idan ka ji yadda Allah ya ɗaukaka shi a fagen da'awa, al'amarinsa zai baka sha'awa. ‘Ya'yan Abdu Yalil waɗanda suka sa aka koro manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga garin Ta'if, aka yi masa jifar wulaƙanci har aka zubar masa da jini, duk sun musulunta kuma sun taimaki addini gaba ɗaya. A lokacin hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa Madina, Buraidatul Aslami shine ya jagoranci ayarin mutane 70 da suka fita don bin sawunsa da manufar su kama shi su dawo da shi Makka da rai ko matacce. Amma daga bisani yana cikin masu shiga gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ɗauke da tuta a wuraren yaƙi don kakkaɓe kafirci.
Haka ma za mu ga sarakuna da dama a wancan lokaci sun karɓi musulunci, sun ƙarfafe shi, kuma sun yaɗa shi a cikin jama'arsu. A cikinsu akwai Ashimatu, Najashin Habasha, da Ukaidiru, sarkin Dumatul Jandal, da kuma Ja'afari, sarkin Oman. Kamar yadda Allah ya zaɓi wasu mutane ya ba su fifiko a kan wasu, haka su ma garuruwa da birane Allah ya fifita wasu a kan wasu. Idan kuwa ana maganar ƙasashe da manyan biranensu, Makka ita ce Ummul Qura, wato uwar birane da nassin Alƙur'ani. Gari ne da Allah ya sanya aminci da kwanciyar hankali a cikinsa. Alƙibla ce ta musulmi a duk inda suke a duniya. Zukatan muminai a ko'ina suna karkata zuwa ziyararsa, kuma idan sun koma gidajensu nan take sai su buƙaci komawa. A nan ne ɗakin Allah na farko da aka gina don ibada yake. A jikinsa akwai Hajarul Aswad daga cikin duwatsun aljanna. Shi ne kaɗaitaccen wuri da aka amince ma musulmi ya shafa da sunan ibada. Sallah a wannan gari tana da ƙarin matsayi sama da ninki 100,000 akan dukkan wani gari da ba shi ba. Sai dai masallacin Manzon Allah shi ma Makka ta fi shi da sama da ninki 100 a ladar sallah. Ba a zubar da jini a birnin Makka, ba a farauta ko tada hankalin tsuntsu balle bil'adama, ba a cire ganye daga bishiya, ba a ɗaukar tsintuwa sai idan za a yi cigiya. Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi daga ɗan Abbas radiyallahu anhu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa Allah ya haramta Makka, bai taɓa halalta ma kowa yin yaƙi a cikinta ba gabani ba. Haka ma ba zai halalta ma kowa ita ba a bayana. Ni ma awa ɗaya ce daga cikin wuni aka halalta mani, don haka ba a tsinke ganyenta, ba a yanke bishiyarta, ba a korar dabbar farauta a cikinta, ba a ɗaukar tsintuwarta sai ga wanda zai yi cigiya. Sai Abbas radiyallahu anhu ya ce, a cire mana idkir, bishiyar da muke yin rini da ita kuma muke amfani da ita wajen rufe matattunmu? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to, banda ita. Albarkacin addu'ar Annabi Ibrahim alaihi salam, a kullum ana samun kowane nau'in abinci da kayan marmari a birnin Makka. A ƙarshen zamani kuwa idan Dujjal ya bayyana, Allah zai tsare wannan birni daga ƙazantar takun ƙafafunsa kamar yadda ya tsare shi daga sharrin rundunar giwaye. Za mu yi maganar wannan runduna a nan gaba kaɗan, in Allah ya so. Wassalamu.